Canada da aka ce tana da shi, shi ma duk ƙarya ne, na Nijar ne ake kwasa, ake ɗora shi akan number da ake kwasa. Duka wannan wanda ake ɗiba daga wato Nijar ne ake kiran shi da sunan wato Canada, ta yadda za a samu damar cinikayyarsa, a yi hada-hadarsa ba tare da wata damuwa ba. To abin takaici shine a wurinsu wannan damar yanzu ta suɓule. Ita kanta Canadan, na kawo muku rahoto, sai ga Canada a matsayin ta wai da ake cewa ta ɗaya ko ta biyu a cikin uranium a duniya, sai gashi mun ga sunanta ya shiga a cikin layin ƙasashen da suke da buƙatar wato ƙasar Kazakhstan ta riƙa siyan musu da wannan sinadari na ko wannan ma'adani na uranium, wanda ba zai yiwu a ce ina da abu, ina da shi, na ƙoshi da shi, kuma ina siyarwa da mutane shi a duniya, ya zama kuma wai an ganni ni ma ina molar, ina barar ni ma a sa ni cikin jerin ƙasashen da za a yi hada-hadar wannan sinadari na uranium tsakaninsu. Wannan ya nuna wato wancan zance ƙarya ne, kawai propaganda ce da Nijar ake ɗiba ake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji wasu 'yan uwa 'yan Nijar da kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ta tambaya ta kan cewa me yasa ba a ga wato Nijar tana caccanzawa ta fuskar ci gaban raya ƙasa da ayyuka irin waɗannan, kamar yadda takwararta ta Burkina Faso ake kallon ci gabanta ya fara bayyana a zahiri, an fara samun ayyukan yi, tattalin arzikinta yana bunƙasa da sauran al'amura da yawa. Akan min wannan tambayar lokaci zuwa lokaci, kuma na ga tana yawa. To 'yan uwa, amsar da nake so in bayar akan wannan shine Nijar da Burkina Faso akwai bambanci. Nijar, Burkina Faso da Mali akwai bambanci. Ya kamata ku sani cewa Turawan Faransa da kuma Turawan Ingila da Turawan NATO da Amurka da ragowar dukkanin matsiyata da suke da hannu gurin dunƙufar da mutanen Afirka da kuma yin kama karyar da suka saba, ku sani babban abin da suka fi ɗiba a wato Burkina Faso da kuma Mali da ragowar ƙasashe shine gwal. Fitarsu daga Mali, fitarsu daga Burkina Faso tabbas ya rage su, amma suna da hanyar da za su iya covering ɗin abin da suka rasa, ma'ana za su iya maye gurbinsa. Misali, suna da rami da suke haƙar gwal guda 10 a ƙasar Burkina Faso, to za su iya zuwa wata ƙasar, misali kamar Congo, kamar wato Central Africa, misali nake bayarwa, kamar su Kenya da wasu wurare, su haƙa irin waɗannan ramuka waɗanda suka rasa a Burkina Faso da Mali, kuma su ci gaba da samun abin da suke son su samu ɗin. Saboda haka wannan ba lallai ya dakatar da production ɗinsu akan abin da suke saba samarwa ba. Amma Nijar, gaskiyar magana, ba abin haka yake ba. Wato wannan sinadari ko ma'adani na uranium da Allah ya albarkaci wannan ƙasa mai albarka da shi, to ku sani sun gina gaba ɗaya kacokan, sun ɗora wato sha'anin samar da makamashinsu. Ba ina maganar Faransa ba ne, ina maganar Europe gaba ɗayanta, sun ɗora shi ne akan wato ma'adanan Nijar. Duk ƙasashen nan da suke Europe, more especially waɗannan ƙasashen na NATO wanda sun kai kusan 32, mafiya yawa in kuka kalli wutar da suke amfani da ita, industries, ma'ana heavy industries ɗinsu, za ku samu wuta ce ta wato wacce aka samar da ita daga tashar nukiliya. Ma'ana abin nufi ita ce ta wannan uranium ɗin. Manya-manyan masana'antunsu waɗanda suke sarrafa motoci, jirage, manya-manyan wato ma'aikatu na samar da makamai da sauran abubuwa da suke buƙatar wuta sosai, za ku samu duka an ɗora su ne akan waccan wuta ta uranium, kuma a kanta suke rayuwa. Ragowar ɗan dabaru da suke yi kamar wutar wato solar da kuma wutar wato renewable energy wanda take da alaƙa da shara da wacce take da alaƙa da iska, ma'ana winds kenan, wind turbine wanda yake juyawa a cikin iska, da irin su hydro power ta wutar lantarki ta ruwa irin ta dam kenan, za ku ga har yanzu in kun haɗe ta ba ta fi kaso 25 cikin 100 Na wutar da ake samu na wato grid da ake generating a Europe gaba ɗaya ba. Gaba ɗaya an dogara ne kason kacokan da wutar uranium akan matsalar samar da wuta a manya-manyan masana'antunsu. To kusan a haka suka gino al'amarin sama da shekara 60, a nan suke kwasar wayannan kayayyaki, kuma abubuwa sun yi nisa saboda sun rufe idanuwan, sun kwanta sun yi bacci, saboda sun san illar da suka zabga a cikin wayannan ƙasashe. Ya kasance yanzu wannan uranium babu, tunda aka kore su suka fita, babu waɗanda suke da shi suke ta riritawa. To ta kai muddar da uranium ɗin kuma yayi ƙaranci. Dama wuraren da suke da uranium ɗin kusan manya a duniyance za mu kalla guda biyu ne, Niger ce da kuma ƙasar Kazakhstan, sai wani yanki na Iran, sai kuma wato Rasha ma tana da shi amma ba shi da yawa. To amma dai waɗannan ƙasashen guda biyu a duniya su suka fi kowa samar da wannan sinadari na uranium, wato ƙasar Kazakhstan da kuma ƙasar Niger. Ita ƙasar wato Canada da aka ce tana da shi, shi ma duk ƙarya ne, na Niger ne ake kwasa ake ɗora shi akan number da ake kwasa. Duka wannan wanda ake ɗiba daga wato Niger ne ake kiran shi da sunan wato Canada, ta yadda za a samu damar cinikayyarsa a yi hada-hadarsa ba tare da wata damuwa ba. To abin takaici shine a wurinsu wannan damar yanzu ta suɓule. Ita kanta Canadan, na kawo muku rahoto, sai ga Canada a matsayin ta wai da ake ta ɗaya ko ta biyu a cikin uranium a duniya, sai gashi mun ga sunanta ya shiga a cikin layin ƙasashen da suke da buƙatar wato ƙasar Kazakhstan ta riƙa siyan musu da wannan sinadari na ko wannan ma'adani na uranium, wanda ba zai yiwu a ce ina da abu, ina da shi, na ƙoshi da shi, kuma ina sayarwa da mutane shi a duniya, ya zama kuma wai an ganni ni ma ina molar, ina barar ni ma a sa ni cikin lerin ƙasashen da za a yi hada-hadar wannan sinadari na uranium tsakaninsu. Wannan ya nuna wato wancan zance ƙarya ne kawai, propaganda ce da Nijar ake ɗiba ake.